Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku da littafi mai suna Bashir. Dadi ya ci gaba da cewa, in fa kina tsiyar zan sa Umar yayi fakin ya fita daga nan, kuma kin san sauran. Da sauri Farida ta shiga hankalinta tare da biye masa. A can ɓangaren Shira kuwa, kwanan zaune mami ta yi, duk addu'ar da ta zo bakin ta yi mata take yi, amma shiru. Shira ta ki farkawa, ba dan kirjinta na dan ɗagawa ba alamun numfashi, to da tabbas kana iya cewa gawa ce kwance. Ita kuwa Shira tana can duniyar fatale. Tun bayan abin da ta fara gani har zuwa yanzu da take kwance, abubuwan ban tsoro ne ke ta yawo a kwanyarta. Ruhinta kuwa tamkar yadda bakar leda ke tashi sama, haka take ganin shi yana fizgewa daga gangar jikinta, sai yayi sama ya dawo. Yi haƙuri dan Allah, ki bar fushin nan, haka Bashir ya faɗa yana mai shafa kumatun Badiya, wacce ta yi kicin kicin da fuska, ta turo baki tana mai janye hannunsa tare da juya masa baya. Bashir ya yi dubarar burkito ta kafin ya yi mata rumfa da ƙaton ƙirjinsa, ya tsira mata mayin idonsa yana kallonta. Da sauri ta lumshe idon don sam ba za ta iya jura ba. Na yi kuskure, ki yi haƙuri, amma ke ma please kar ki ƙara fitar da sirrin mu, kin ji? Badiya ta gyaɗa kai tana mai ɗan ƙara matsowa kusa da shi. Hakan ya ƙara musu kusanci. Leɓanta ya kamo ya fara kisin tare kuma da sarrafa gangar jikinta. Cikin amincin Allah suka raya wannan daren mai ɗimbin ni'ima. Mariya da ke tallaɓe ɗakinta ta kasa kunne tana sauraro, ta shiga ɗebe ma Badiya ruwan albarka, don kusan ko tari mutum ya yi kana iya ji. Hannu ta fara yarfarwa kafin ta tashi kamar mai safa da marwa. Wata irin muguwar sha'awa take ji, musamman yanzu da ta fara jin sambatun Bashir. Rasa inda za ta saka kanta ta yi, kawai sai ta fara biya ma kanta buƙata tana kiran sunan Bashir a haka har bacci ya ɗauke ta. Abrar kuwa tun bayan da ta yi ma Bashir fyaɗe ta shiga damuwa sosai ainin. Duk wata hidimar bikinta da ake bata gabanta, burin ta ɗaya shine ta samu Bashir matsayin miji, abin da kuma ba zai yiwu ba auren jinsin aljanu da bil'adama. Sarki Nurain, wanda ya kasance uba gare ta, ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda ya sa ta ganin taurari. Rai a ɓace ya fara magana, baki da hankali ko me? Kin san kuwa me kika aikata? Zina kuma da bil'adama, kuma ba jinsin ki ba. Ya kuma ɗauke ta da wani marin kafin ya ci gaba da cewa, tun can baya da kika kasance ahlul kitab baki taɓa kusantar shi ba, sai yanzu da kika musulunta. Abrar ta ƙara sautin kukanta ba tare da ta furta ko da kalma ɗaya ba. Hakan ya ƙara tunzura Sarki Nurain ya ce, to ki sani na tsayar da bikin auren ku gobe goben nan, tun da ke baki san ciwon kanki ba. Ya fice ya barta nan cikin damuwa. Yau ne alƙawarin su Bashir da Mami ya cika. Hakan yasa tun da safe ya shirya tsaf ya nufi kasuwa. Bayan ya gama dakonsa kamar kullum, sai ya nufi shagon Lawan. Gaisawa suka fara yi kafin Bashir ya ce, abokina, da wani lokaci ne za mu tafi gun Hajiya? Lawan ya ce, a'a dai ka tafi, ni ai na gama aiki na tun da na kai ka gidan. Yanzu haka ni ma ina da alƙawari, akwai wanda nake zaman jira. Da mamaki Bashir ya ce, ya kuma za ka yi min haka? Amma ba komai, bari na je yanzu, duk yadda muka yi da ita za ka ji. Nan suka yi sallama. Bashir bai daɗe da gusawa ba bakon Lawan ya zo cikin wata danƙarerriyar mota baka sai sheƙi take. Baki buɗe yake kallon Umar, wanda ya kasance mai gadin gidan Hajiya Mami. Yanayin shigarsa kawai ya isa ya tabbatar ma shi ɗin yanzu ba gateman ba ne. Ya cire gilashin idonsa sannan ya sakar masa da wani irin murmushi. Wani yaji yaji ya shiga idon Lawan nan take tsawon sakan 10 kafin ya dawo daidai. Ya nuna ma Umar wajen zama. Da dai zaka biyo ni da yafi, amma ai nan ba wajen shawara ba ne, wani zai iya jin mu, cewar Umar yana ɗan kallon gefe da gefensa. Lawan ya washe baki ya ce, ai babu ma wata matsala, na riga da na amince tuntuni, kawai ƙarin bayani ne nake so da kuma yaƙini, sai dai ganin ka ya share min tantamata kan yarda ka ce da zarar na ganka zan ga abin kamar almara. Umar ya murmusa kafin ya jawo hannun Lawan ya jimƙe cikin nasa. Tamkar fitar mashi haka Lawan ya ji an cake shi tare da jin wani irin abu zut. Jikinsa ya yi sanyi a nan take, bugun zuciyarsa ya sauya bugu kafin ya ɗan limshe ido ya buɗe. Ba tare da ya ce komai ba Umar ya juya ya koma cikin motarsa. Kallon Lawan yake ta baƙin gilashin motar shi kafin ya yi mata ki. Bashir na zuwa gidan Hajiya ya tarar da babu kowa a bakin gate. Hakan yasa ya shiga da kansa. Tun kafin ya ida kaiwa ɗakin yake jin kukan Mami tana mai neman taimako. Da gudu ya shiga sai ya ji ihunta na can saman bene. Babu wani tsoro ko ɗar ya haye sama. Ɗaki guda ne tal a saman.
Hakan ya sa ya shiga inda yake jin kukan nata. Jin an buɗe ƙofar bai sa Momi juyowa ba, sai ta ci gaba da ta yi da girgiza Shira wacce ke kwance babu numfashi. Gashin kanta ya bazu ko ina, rabi ya rufe mata fuska, rabi kuma kan fulo. Santala santalan cinyoyinta duk a waje. Ɗamarar rigarta ta yi sama, hakan ya sa baiwa tudun marar ta bayyana. Ga wani zanen baƙin layi wanda ya raba marar gida biyu. Ramin cibiyarta ya lumtsa can ciki daga ɗan sama, cikinta a lafiye yake. Bugun zuciyar Bashir ne ya ƙaru kamar za ta fito. Murya na ɗan rawa ya ce, "Hajiya." Mami ta juyo da sauri kafin ta nufo shi ta ce, "Don Allah ka taimaka min ka ɗaukar min ita mu je asibiti." Tana gama faɗa ta nufi waje da gudu. Bashir kuwa ƙarasawa ya yi bakin bed ɗin daidai cinyoyinta, ya kurɗa hannunsa na hagu yayin da na damar ya zira shi ta wajen wuyanta. Zoben hannunsa ya yi fatsi kamar an zuba wutar lantarki. Babbar jijiyar wuyanta ta harba da ƙarfin tsiya yayin da jinin jikinta ya ɗauki zafi tare da fara gudana a gangar jikinta. A firgice ta yunƙura tare da riƙe Bashir wanda ke ƙoƙarin cira ta. Yadda ta yi masa ba tare da yayi zato ba shi ya haifar musu da faɗuwa ƙasa. Ya rumtsa idonsa jin bayansa da kansa ya buga ga lallausan kafet. Nauyinta gami da taushin ƙirjinta suka addabi ruhinsa. Shira ta yunƙura za ta tashi, gashinta ya rufe fuskar Bashir yayin da tafin hannunta ke kan ƙirjinsa. Yadda ta danna shi ya sa shi saurin kai hannunsa akan ƙugunta. Ta saki ƙara wacce ta karaɗe dukkan gidan. Wani irin azababban zafi ta ji ya ratsa ƙashin bayanta sanadiyar taɓa ta da zoben hannunsa yayi. Hankali tashe Bashir ya yi saurin burkito ta, ita ta ƙasa shi a samanta. Da ƙyar yayi ƙarfin halin tashi ya koma gefe yana kallon yadda take sauke numfashi. Idonta sai zubar hawaye suke yayin da ƙirjinta ke ɗagawa da sauri-sauri. Mami wacce ta ji ƙarar Shira ta shigo a sukwane, tiris ta yi ganinta ba akan bed ba kuma ta dawo hayyacinta. Kalli Bashir wanda duk jikinsa ya mutu rumus, ga kasala, ga wani irin abu da yake ji yana masa yawo a gangar jiki. Mami ta ƙaraso tana taɓa fuskar Shira, a hankali ta buɗe idonta kafin ta zube su kan mahaifiyarta. Mami ta ce, "Alhamdulillah, Shira na ta warke, ya jiki, me kike ji yanzu?" Bashir kuwa sunan Shira kawai yake juyawa kafin ya tashi ya fita falo saboda ganin katuwar budurwa a haka dole ya sa hankalinsa ya tashi. Shira ta kalli Mami kafin ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ruwa nake so masu sanyi sosai." Mami ta miƙe ta ɗauko mata, tun tana bata a kofi har ta kai bata butalin gaba ɗaya ta shanye tas. Mami cike da mamaki take kallon Shira yayin da kuma tunaninta ya aka yi ta samu sauƙi farar ɗaya, abin da almara ne. Asalin labarin masarautar Agadas. Zagayen ɗaki suke suna dariya, mace na bin ɗan namijin da gudu a dole sai ta kamo shi kuma sam ya ƙi tsayawa. Ta yi tsaye waje guda tana mai cewa, "Ya Adams, ni dai na gaji da sam ba zan iya ba. Yi wannan gudu ina dalili kamar masu tseren doki." Ya riƙe ƙugu yana kallon ƙanwar tasa wacce duk duniya babu abin da yake so sama da ita kafin ya ce, "Amma dai an yi raguwa ni da nake son ki zama madam ɗin gudu in kin gama karatu mai hawas." Ta kalli yayan nata ta saki murmushi ta ce, "Ai Tarhani ne ya ce ba zan yi aiki ba saboda kar a kalle ma ni, ka san shi akwai kishi." Ambatan sunan Tarhani ne wanda a haka take kiran sunan saurayinta wanda aka musu baiko. Shi ya haifar ma da Adams dusashewar fuska ta yi baki, dama can shi baki ne, sai ɓacin ran nasa ya fito ƙarara. Hauwa ta sinne kai tana jin babu daɗi kafin ta ce, "Ka yi haƙuri," sai ta juya da gudu tana kuka. Sarki wanda ya kasance mahaifinsu ya ƙaraso yana mai cewa, "Adams, kaga yadda ka saka ‘yar uwarka kuka ko? Duk yadda take son farin ciki sai ka san yadda ka ruguza shi." Adams sai nufo mahaifinsa ya ce, "Ba haka ba ne Abba, kawai wanda kuka baiwa ragamar rayuwarta ne bai dace da zama mijinta ba. Dan sarkin matsafa ne fa, yanzu ina wata nagarta a nan?" Fuskar sarki ta sauya ya nuna Adams da hannu ya ce, "Ka shiga hankalinka, kar na ji kar kuma na ƙara jin ka furta wani lafazi akan auren nan dan babu fashi sai an yi." Adams ransa ke ɓaci ya ce, "Ai kuwa sai in a bayan raina." Sarki Boka wanda shigowarsa kenan ya ce, "Da ranka kuwa za a yi shi a yau ɗin nan ma ba sai gobe ba." Duk suka juyo suna kallon shi. Boka ya turnuƙe fuska ya kalli sarki ya ce, "Ko ba za a yi ba mai martaba?" Sarki ya haɗiye wasu yawu ya ce, "Me zai hana kuwa, sai dai dan Allah a bar sa nan da wata 2n kamar yadda aka tsara." Boka ya kalli Adams wanda ya yi suman tsaye ganin yadda mahaifinsa ko kuma in ce sarkin garin yana tsoron bafadansa wanda ya kasance babban boka. A haka duk suka watse suka bar shi nan tsaye yana shan mamaki. "Algabit, kana ganin wannan ɗan iskan yaron zai ɓata mana shiri ko? Wai har yanzu bai san aurenka da Hauwa." Boka ke faɗa yana kallon tilan ɗansa wanda ke cin abinci hankali kwance ko kaɗan bai wani damu ba. "Ko baka ji ba ne?" Boka sake ya tambaya. Ya ɗago manyan idonsa ya ce, "Na ji mana, ko.
Ko kuma na ce ma na riga da na sani. Ya aka yi ka sani? Wa ya gaya ma? Malami na ne ya gaya min Adams bai son auren mu kuma dab yake da cin nasara, amma ni kuma zan nuna masa ɗan iskan gaske ne, cewar Algabid yana mai ture kwanon abincin gefe. Boka ya ce, yanzu duk aikin da nake yi ma bai isa ba sai ka je gun wani boka. Algabid ya ce, dan Allah ka mayar da maganar nan saboda ba za ta yi tasiri ba. So kake na zauna da boka guda? To ka sani malumai na sun fi 10, kuma nan gaba ma zan sake neman wasu. Yana gama faɗa ya fice ya bar mahaifinsa sake da baki. Agogon hannunsa ya duba yana mai sake fitowa cikin lambun har zai koma ya tsinkayo Hauwa tana tafe tana waiwai har ta iso gunsa. Wani tsalle ya yi ta faɗa ƙirjin Algabid tana mai sumbatar bakinsa. Da sauri ya zagaye ƙugunta yana mai cafke harshenta. Kisin nata ya fara sannan ya sake ta, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya tana mai cewa, na yi kewarka sosai, mu shiga daga ciki. Babu musu suka shiga. Kan wani ɗan ƙaramin gado Algabid ya kwanta bayan ya cire kayan jikinsa. Hauwa ma fatali ta yi da nata kafin ta haura bisa gadon. Wani irin mugun filin take ji fiye da na kullum. Da sauri ta sauka daga kan gadon ta koma gefe tana lumshe ido. Zo mana mai Hawas, menene haka? Ta ware ido gare shi. A yau wani iri take jin ta har wata fargaba ke taso mata wacce bata san ko ta mecece ba. Algabid ya sauko ya zo ya ja ta jikinsa ya fara yi mata roman baka. A wannan wunin ranar masoyan biyu suka shiga wani shauƙi na daban wanda ba su taɓa yin kwatankwacin shi ba. Hauwa ba ta yi zato ba ko tsammani sai jin azaba ta yi ta ratsa ta, bakinta bai yi wani jinkirin kwala ƙara ba. Shi kuwa Algabid cikin bayar da umarni ya ce, ki koma ki kwanta. Lub Hauwa ta yi tana matsar ido. Shi kuma ya ci gaba da yi mata abin da har ta koma ga mahaliccinta ba za ta manta ba. Kukan Hauwa da ya yawaita ne ya sa shi jawo ta jikinsa ya fara sunsuna. Allah ya sani wani irin azababban ciwon santa yake, duk duniyar nan bai da masoyiya tamkarta. Domin gobanmu na yi wannan saboda na ga alama in ba budurcinki na karɓe ba har abada Adams ba zai bari ki aure ni ba. Ban son fara zub da jini a kansa, sannan ba dan na ga kina son sa ba da tuni na sa an shafe labarin shi daga doron ƙasa. Hauwa ta goge hawayen fuskarta sai dai a banza domin wasu sai sake ambaliya suke. Algabid ya ɗora bakinsa kan makwaryar idonta, hawayen ya dinka shanyewa. Zuwa can ya tashi ya ɗauko wasu tafasasshen ruwa da ya tanada tuntuni cikin wani ƙaton baho ya zube su, ya yi ma Hauwa wanka ya mayar mata da kayan jikinta. Da jan ƙafafu ta nufi gidansu wanda dogarai ke zube ta ko'ina. Yadda take ɗingishi ya saka jakadiya Jumma saurin tafiya gunta, hannunta a riƙe ta ce, lafiya dai uwar ɗakina, me ya samu ƙafar taki? Hauwa ta goge ƙwallon da ta zubo mata kafin ta sinne kai. Zuciyar Jumma ta buga ras saboda tuna mafarkinta na jiya Algabid ya yi rafin ɗin Hauwa. Murya na ɗan rawa ta ce, kar dai a ce Algabid ne. Hauwa na kuka ta jinjina kai domin sam ba za ta iya ɓoye wa Jumma ba tunda ita ce mai kula da ita. Ta ja hannunta zuwa ɗakinta, Allah ya yi musu sa'a babu wanda ya gansu. Ta tallafo dukkan hannuwan Hauwa kafin ta ce, gaya min ta yaya, ina nufin ya aka yi kika yarda har ya raba ki da abu mafi muhimmanci. Hauwa ta goge ido kafin ta shiga bata labarin komai, bata rage komai ba har hujjar da ya sa Algabid ya yi rafin ɗinta. Jumma ta dafe kai tana jin wani irin takaici kafin ta shiga toilet ta haɗa mata ruwa masu gumi da kanta, ta sungume ta da kanta ta shiga gasawa wacce ke ta faman ihu. Ai dole ki daure tunda har kika iya barin namiji ya shige ki. Dama jiya na yi mafarkin Algabid ya cutar da ke, amma rabin laifin duk naki ne. Ta yaya zaki biye wa namiji har ku kai ga yin zina? Da farko ce min kika yi ai kawai romance ne ko kuke? Jumma ke faɗa kamar rigar nasiha, amma kalamanta sun isa su tabbatar maka da tana cikin ɓacin rai. Laminu wanda ke laɓe yana sauraron su yayi saurin komawa can dama fura ce ya zo karɓa. Wani irin tuƙuƙi zuciyarsa ke yi, ji yake yi kamar a tsage duniyar kowa ma ya huta. Ta yaya ma zai iya jurar wannan maɗacin? Hawas ɗinsa ce fa wani ya kusance ta. Bai san lokacin da hawaye suka fara yi masa zuba ba. Adam zai dafa kafaɗarta ya ce, yayana kuma abokina, lafiya kake zaune kai ɗaya na? Laminu ya juyo ya kalle shi da sauri. Adam zai waro ido ya ce, wai kuka ne kake yi? Me ya same ka? Laminu ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Hawas ce wai Algabid. Sai kuma ya yi shiru gudun kar Adams ya ji ya dake ta. Sai ya sinne kai ya ce, ina son ta ne tun ranar da na san ba sarki ba ne mahaifina ba, kawai adopting ɗina ne yayi. Adams, ina yawan yi wa Hawas hirar soyayya amma sai ta nuna min bata gane abin da nake nufi ba, ashe wancan banzan take so wanda gwara bunsuru da shi. Yanayin fuskar Adams ya canja kafin ya ce, na fi kowa baƙin cikin wannan lamari, amma kar ka damu, insha Allah zan yi iya iyawata sai ka aure ta, saboda ni sam a rayuwata duk abin da ya shafi shirka na tsane shi, balle kuma jinin mushriki. Lamini ya rungume Adams ya ce, in na auri Hawas na cika burina. Daga can bayan suka Ji muryar Algabid na cewa har abada hakan ba zai faru ba muddin Algabid na raye. Ya tuntsire da dariya. Adams ya cakumi wuyan Algabid ya shaƙe shi ƙwarai har ya fara tari. Laminu ya shiga ɓamɓare shi yana mai bashi haƙuri. Shi kuwa Algabid tsabar iya shege irin nasa har wata dariyar mugunta yake. Banza ɗan akuya, tur da kai, har abada Hawas ba za ta aure ka ba, cewar Adams yana mai tofa masa yawu a fuska. Algabid ya gumtse dariyarsa sannan ya goge yawun cike da izza ya ce, ai tuni Hauwa ta zama tawa tunda har na ga makwancinta, ta zama ni na zama ita, mun mori rayuwar soyayya, ta sadaukar da budurcinta gare ni. Ya kyalkyale da dariya. Wani uban naushi Adam ya kai masa a baki. A nan take jini ya fara zuba kafin ya hau naushinsa da dukkan ƙarfinsa. Da ƙyar dogare suka karɓi Algabid a hannunsa, ya nuna Adams yana masa alama da sai ka san ni kada ka. Cikin gida Adams ya shiga, yadda yake ɗaga murya yana ƙwala kiran Hawas shi ya fi komai ɗaga hankalin al'umma. Adam shine ɗan sarki na farko tsakaninsa da Laminu, babu wani tserewar shekaru shi amma ɗan riƙo ne. Shekara wajen 5 Adams ya baiwa Hawa, shi ya zaɓi sunanta a cewarsa yana son su zama tamkar 'yan biyu. Adams ya yi karatun boko sosai, hakan ya sa na addini ya yi masa rauni, sai dai duk da haka yana bin sunna tare da kauce abin da ya saba ma shari'a. Adams bai da tsoro ko kaɗan shi a rayuwarsa, Allah bai halicce shi ba ma da shi sam, hatta mai martaba yana tsoron ran Adams ya ɓaci saboda bai iya fushi ba. Hawas ta fito tana kuka. Bayan Jimma ta laɓe tana leƙen yayanta a harziki ya ce, ba za ki zo ba kenan, sai na isko ki can. Tana ɗingishi ta fara takawa gunsa, tafiyar ta kuma ya tabbatar masa da eh lalle sun zama ɗaya ita da Algabid. Wani irin mari ya kife ta da shi wanda ya sa ta ganin taurari ta ko'ina. Ya damƙo maƙogwaranta ya ce, faɗa min me kuka aikata ke da wancan bunsurin, da gaske kin bashi kyautar budurcinki? Idan Hawas tuni sun kafe dan ba ƙaramar shaƙa ya yi mata ba, sannan kuma ga tsoronsa da take, hakan ya haifar mata da suma nan take. Asibitin da Adams ke aiki aka kai ta, hankalin sarki duk a tashi. Ita kuma Umma wacce ta kasance mahaifiyarsu daman ba ƙaunar tashin hankali take ba, tuni ita ma an bata gado tamkar ƙaramin yaro. Haka Adams ya fara kuka saboda tabbatar masa da eh lalle Hawas ba ta ɗauke da budurcinta. Ya tashi daga inda yake ya nufi famasi inda ake ajiyar magani, wata allura ya yi mata duk da hana shi da saurin likitocin ke. Wannan shine babban kuskuren da Adams ya aikata a rayuwarsa. Duk da an samu nasarar Hawas ta da hayyacinta, sai dai kusan a banza ne saboda jini ya balle mata sakamakon allurar zubar da ciki da Adams ya yi mata. Ɗaya daga cikin dakta ya fara yi wa sarki bayani, sai da na ce kar Adams ya yi mata allurar nan amma yayi, yanzu gashi jini sai zuba yake, ko da an ci nasarar tsayar da shi balle ne mahaifarta ta kuma iya ɗaukar ciki ba saboda raunin da aka yi. Bai samu damar ida maganar ba sakamakon ƙurar da Algabid ya shaƙe sa. Da ƙyar aka taɓi dakta wanda ya shiga yi ma Algabid kallon mahaukaci. An samu nasarar tsayar da jinin, tuni ta samu bacci. Dogarai ne ta ko'ina sai Jumma wacce take zaune a ɗakin da Hawas ke kwance. Karfe 9 na dare Algabid ya yi wa asibitin dirar mikiya da taimakon asirinsa ya yi ma duk masu tsaron Hawas rufa ido, sai dai sam shirinsa bai yi tasiri ba ga Jumma. Ina za ka kai ta? Algabid ya tsinkayo muryarta a ƙoƙarin da yake na fita da Hawas. Ki biyo ni ke uwar ɗakin mu, ke na san Aumon, kin san yadda dafin so yake, tunda har kika faɗa soyayyar sarki gashi kuma alamu sun nuna kina ɗauke da cikinsa. Jin wannan batu na Algabid ya tabbatar ma da Jumma eh lalle duk yadda take tunanin Algabid to ya wuce nan. Ba ta da wani zaɓi, hakan ya sa ta bi bayan shi, ko ba komai tana son Hawas sosai. Cikin wata 'yar ƙaramar mota suka shiga, Algabid ya bata wuta. Hanyar fita gari ya ɗauka, ba siya da zango ko ina ba sai garin da magaran tushen sihiri da duk wani surkulle na ƙasar Nijar. Wata asibitin kuɗi suka wuce aka kuwa karɓe su. Jumma ita ta yi jawabin ƙarya na cewa Hawas da Algabid mata da miji ne, auren gida aka yi musu, shine Hawas ta je aka yi mata allurar zubar da ciki. A can Agadas kuwa ɗan ƙaramin hauka boka ya aza ganin an wayi gari babu Algabid, wannan ya sa shi yi wa Adams da Laminu kurciya suka bar garin ba tare da sun shirya ba. Abin duniya goma da goma duk wani ya cakule ma sarki, ita Umma ba ma a maganarta. Wani boka ya tabbatar ma da sarki tabbas mahaifin Algabid ya yi ma Adams kurciya. Wannan dalili ya sa sarki Harzuka ya cinna ma gidan boka mahaifin Algabid wuta, tuni ya ƙone ƙurmus. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Bashir.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.